Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura.
Assalamu alaikum jama'a. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Tsaraba. Shirin da kan ilmantar, ya faɗakar kuma ya nishaɗantar da masu sauraro. Sunana Samira Sani Salisu. Idan kuka bi ni a sannu zan gabatar muku da littafin Na Gani Ina So. Wallafar Mardiya Ibrahim Abubakar Oyoyo. Allah ya ji kan iyaye, kullum ba kya gajiya. Na ce ba komai baba, yi wa kai ne, kar ka damu. Bayan fitarsa na buɗe ambulan ɗin, babba ne mai ruwan ƙasa, kati ne babba mai kyau, an ƙawata shi da fulawoyi a gefensa. Tsakiya hotona ne da kayan da na fara zuwa ofis da shi. An yi rubutu da ruwan gol a cikin ambulan ɗin. Ina shawarar karanta rubutun. A nan ne muka tsaya, kuma yanzu za mu ci gaba. Ina tsoron abin da zai je ya dawo. Ko dai in share ne? Da ɗan fargaba na buɗe ambulan ɗin. Rubutu aka yi cikin kalaman soyayya masu daɗi. Na karanta na yi murmushi. Kalmar ƙarshe ita tafi bani dariya. Da ya ce, "Do you love me?" Na yi tsuru kawai. Anya ba zan amsa tayinsa ba? To idan ma ban amsa ba, to wa nake da shi a yanzu? Halayensa abin so ne, mutum ne da baya ɓoye abin da yake ransa. Yana burge ni, ban san dalili ba. Ina son kasancewa tare da shi. Ina jin motsin taɓa ƙyaure, sai na yi ƙoƙari na ɓoye wannan ambulan ɗin na hannuna. Ya shigo da fara'arsa, sai kunya ta kama ni. Ya ce, "Kin samu saƙo na?" Na ce, "Na ga saƙo, sai dai akwai 'yar matsala." Ya ce, "To mecece matsalar?" Na ce, "Ina da rashin lafiya wadda take saka min raunin karɓar irin wannan saƙon. Ni kaina ina jin tsoron kaina, amma dai ka bani lokaci in yi shawara." Ya ce, "Ga alama ban samu karɓuwa a gunki ba, akwai wani a ranki kenan. Amma me yasa tun farko kika ƙi sakin jikinki da ni? Yaudara ta kike so ki yi ko kuwa?" Na ce, "Ina ganin ƙimarka. Ya kamata bakinka ya riƙa kiyaye furucin da zai faɗa mini. Ni na kawo ka? Ina jin kai ka kawo kanka." Ya ce, "Haka ne, ni na kawo kaina, amma ko baki faɗa ba, na san kina so na. Akwai abin da yake tsorata ki. Ina buƙatar amsar ki yanzu, eh ko a'a." Na ce, "Ka yi wa Allah da manzansa, kar ka jefa ni cikin rayuwar da bana so." Ya katse ni cikin takaici. "Ya isa, na fahimci matsalar ki, ni ne ba kya so. Zan bar ki insha Allah. Na gode da kulawar ki da yadda kika saurare ni, kika karrama ni cikin mutunci. Fata na gari." Ya fice tare da jan ƙyaure da ƙarfi. Ni da kaina na ji haushin kaina. Kawai daga ya ce yana so na, sai in amsa masa kamar ina jira. In ya matsi ya dawo, dama shi ya kawo kansa. Sai me kuma? Tun daga ranar ban ƙara ganin sa a ofis ɗina ba, ba wayarsa ba saƙonsa. Hankalina idan yayi dubu ya tashi. Abu wasa-wasa har sati guda. Sai na sauke ajin nawa na je na tambayi masinjansa. Sai ya ce min ai ba shi da lafiya kusan sati guda kenan. Yana Katsina. Sai ya yi min kwatancen gidansu. Ranar Asabar tun safe na shirya kayana, na ɗauki motata sai ta dukka ɗakin kara. Ranar ina sanye ne cikin kayana baƙaƙe. Bai sha wata wahala ba wurin gane gidansu. Ga gidan gwamnati, ga gidansa daga gefen dama. Gidan ya burge ni sosai, daga gani an narka dukiya. Na yi wa mai gadi sallama tare da gaishe shi. Bayan na ajiye mota ta gefe. "Baba, don Allah ina neman gidan su M Nasir wanda yake aiki a Abuja." Ya ce, "Allah sarki yata, ai nan ne, sai dai baya jin daɗi. Likita ya ce a daina damunsa. Shi kuma ya ce duk wanda ya zo a ce baya nan." Na ce, "Babana, saƙo ne aka kawo masa, ni abokiyar aikinsa ce." Ya ce, "'Yata, ladabinki kawai zai sa in taimaka. Bari in kira wayarsa mu ji." Ina ji yana cewa, "A'a, wata mai kama da Larabawa ce, kuma tana jin Hausa. Daga can wurin aikin ku take yallaɓai. Shikenan, na gode." Ya umarce ni in bi bayansa. Gidan lungu da saƙo ne. Kar ki so ki ga yanda gidan nan yake Sa'adatu. Idan na ce zan tsaya lissafa miki, wallahi sai mun ɓata lokaci sosai. Na yi sallama shiru, da har na yi shawarar komawa, sai dai na ce bari in yi shahada in kutsa kai. Na same shi a kwance a kan tsakiyar kafet. Tausayinsa ya kama ni, na zauna gefensa na ɗan shafi fuskarsa. A firgice ya buɗe idanunsa, na yi murmushi, ya nuna ni da yatsa, ya ce, "Me ya kawo ki gidana? Duk kiyayya ce ta sa kika zo ki ƙarasa ni? Ya kike so in yi?" Na ce, "Don Allah ka saurare ni, kar ka wulaƙanta ni dan na zo gidanka." Ya ce, "Ba ki da abin da za ki faɗa min, kin ce ba kya so na. Na kauce wa ganinki don in rabu da sonki, Kuma mai zai kawo ki inda nake? Zan yi magana ya ce kar ki yaudare ni da kalamanki. Ko da wasa mutum ya ce baya son ka, to fa baya son ka. Na roƙi alfarma a gare ki, ki fitar min daga gidana. Na ce don me? Yanzu don na zubar da ƙimata ta ƴa mace na roƙe ka ka yi haƙuri, amma ka ƙi haƙura? Ya ce kawai ki fita. Hankali na ya tashi, ƙoƙari nake in daidaita zuciyata, amma abin ya gagara. Na san da raina ya ɓaci, komai yake faruwa. Na miƙe da sauri zan bar ɗakin, ƙafa ta ƙi ɗaguwa, na koma na durƙusa, na dafe zuciyata. Wash, kafin ya yi magana na kai ƙasa wanwar. Ya shiga jijjiga ni, gumi ya feso min, ya kira suna na shiru, ya ruɗe, sai ya kira likitan gidansu don ya duba ni. Da ƙyar na mai da numfashi na, kaina saman cinyarsa. Na yunƙura zan tashi, ya mayar da ni. Na ce tafiya zan yi, ba ka son ganina a gidanka, zan wuce gidan iyayena waɗanda suke mararin ganina. Ya ce ki yi haƙuri don Allah, zancen ya wuce. Likita ya ce ki daina yawan sa damuwa a rai tunda kin san kina da matsala. Na ce to, ai dama na zo in duba ka ne, kuma na ga ka warware, wucewa zan yi. Ya ce ina da matsayin da zaki zo ki duba ni da gaske? Ina da matsayi a zuciyarki? Na ce haka ne, kai da kanka ka faɗa cewa ina son ka, to menene na tambaya ta? Ya ce kina nufin kin amshi tayina? Na ce 100%. Yana murmushi ya ce kina da hanyoyin sayan zuciyar mutane, kuma kina da kurkukun horar da zuciyarsu. Anya kuwa 'yan mata wannan ai ba girman ki ba ne. Na ce surutanka ba zai ƙare ba, ni kuma zan wuce ba tsari, gashi yamma ta yi. Ya ce ko in zo in kai ki, kin ga daga nan sai in gabatar da kaina. Na ce da mota na zo, kai da baka da lafiya ka bari in na dawo ma yi maganar. Ya ce yanzu dai na yarda kina so na, dama ciwon naki ne na kuma warke. Na ce in juwa? Ya ce au ba kya so na har yanzu? Na ce wallahi ni dai ban ce ba, sharri za ka yi mun? Ya yi dariya ya ce kina son zankaɗe ɗan saurayi amma kina kaiwa kasuwa. Bayan mun rabu da AQ na nufi garinmu. Ina shiga gida na tarar da su Umma a tsakar gida. Khadija na ta yi wa yaya shirme. Bayan mun gama murnar ganin juna, Momi ta shaida min wai AQ ne ya turo iyayensa akan maganar aurenmu. Na kalli yaya ya kalle ni cikin ɓacin rai na ce, Momi, sai kuka ce me? Sai ta ce iyayen Safwan ne suka zo. Sai ta ce Alhaji ya ce duk da daman bakya nan to a bari sai kin dawo a ji ra'ayinki a kan shi. Na ce wai Allah na, har na ji sanyi a raina. A sanar da su ba na yi, na samu wanda nake so, insha Allahu zai zo. Ya mun maganar, na ce ya bari sai na zo na sanar da ku. Idan Alhaji ya dawo ki faɗa masa. Ta ce ke ma wasa kike, kin san dai Alhaji ba ra'ayinki zai bi ba. Ni kuma hankalina ya kwanta da yaron. Umma ta ce ni ma dai haka, ina mata sha'awar aurensa. Ina ɗaki a kwance yaya ya shigo, na ce yaya wai kana ina ake neman tarwatsa min rayuwa, ka san fa abin da ke faruwa. Ya ce Sha'awatu, na fi kowa sanin kina son AQ, kina ƙaunarsa. Yanzu haka na san rashinsa ne yasa kika amshi tayin wani. Laifin da ya miki kin fi kowa sanin ba laifinsa ba ne. Ya kamata ki zama mai ɗaukar ƙaddara da yafiya. Na ce wa ya faɗa maka yanzu ina ƙaunarsa? Sanin da kai. Zai kuma yin magana, na dakatar da shi. Na ce masa ba na son zancen. Can sai wayata ta fara kuka. Na ɗauka, sai dai baƙuwan namba ce. Na daure na ɗaga na yi sallama. Ina jin muryar AQ, na ce wai kai malam baka da zuciya ne? Da izinin wa ka turo neman aure na? To ba na so, kana shiga cikin al'amari na fa da yawa. Kar in fara yi maka rashin mutunci. Ya ce ni ne fa Sha'awatu, ni za ki yi wa rashin mutunci? Na ce kai waye? Ya ce ban ga laifinki ba, amma dan Allah ki saurare ni, ina da uzuri. Na ja tsaki kawai na kashe wayar. Bayan mun rabu da yaya sai na shiga ɗaki. Can ina kwance sai ga saƙon AQ ya shigo. Bayan na gama karantawa sai na kira sa, ban same shi ba saboda muna da matsalar network a ranar. Kawai ni ma sai na mayan masa da amsa ta saƙo. Ina gama rubuta saƙon sai ga yaya ya shigo. Yake ce min ƙanwata ba fa lafiya. Na ce me ya faru ne? Ya ce gidanmu ne aka yi gobara, ya ƙone ƙurmus, sai kangon ɗakuna kawai a gidan, komai ya cinye. Baba ya rasu shi da Safiya. Ke gidan daga mama sai anti, sai ni kuma kaɗai. Wayyo Allah na, wayyo babana. Na ce subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kansu da rahama. Sai Addu'a, ka yi haƙuri, ka san duk mai rai mamaci ne. Nan fa anti kamar ta ya hauka. Na lura duk inda na bi na kawai take yi da kallo. Na kira yaya gefe na ce masa, me zai hana a kama wasu mamai haya kafin a gyara musu gidansu? Bayan an samu gida, na biya kuɗin gidan na shekara guda. Godiya babu iyaka. Tare suka tare da anti a gidan. Ban kula sha'aninta ba, ita ma ba don ita na yi ba. Suna zaune anti Maimuna ta ce, yaya, kin ga irin ta ko? Yanzu gashi mutanen da kuka tsana sun muku rana. Ta ce, ya isa haka, ni wannan ba abin burgewa ba ne a gurina. Gidan banza zan je ko kara ne a ɗora min in koma inda na fito. Ta ce, yaya, wai me yasa zuciyarki take kekeshewa? Ko mahaukaci ya san alheri. Ta ce, ke Maimuna, ya ishe ki, kar ki nemi ki faɗa min magana dan ɗanki ya yi arziki. Ta ce, yaya, abin da ya faru ya isa ishara a gare ki, ki tuba tun kafin rayuwa ta ƙare miki. Matar nan kin san ƙazafi kika yi mata, kika kashe mata yara, ki je ki roƙi gafararta tun tana raye, kar ki bari ki haɗu da Allah da alhakinta a kanki. Ta ce, shin wai ni Maimuna in tambaye ki, kin fi ni sanin Allah ne? Gafara kuma ba zan roƙa ba, kuma har yanzu bana ƙaunarta da ita da abin da ta haifa. Ta ce, yaya, ni kam na tuba, zan je in roƙi gafararta. Dama ni ba a san raina kuke aikata wannan abubuwan ba, kuma in har ba za ki tuba ba, wallahi sai dai mu raba jaha da ke. Ta yi tsaki, kina nufin kowa ya kama gabansa? Kin zaɓi bare kenan da ni? Ya yi kyau, daga yau ba ni ba ke, ko a lahira ba na fatan Allah ya haɗa ni da ke. Ta ce, gara haka, ki je, na gaji da wannan mugayen halayen naki da ake zagin mu kullum saboda shi a gari. Tun daga wannan ranar, yaya ta je ta sa aka ɗora mata kara a saman ɗaki, ta je ta tare abinta, ita kaɗai a gidan, ba ɗa ba jika. Wani lokacin zaman kaɗaici na damunta, kamar ta je lallashin yar uwarta, amma zuciyar sheɗan ya siye ta, don haka kawai sai ta share. A haka suka fara yar sana'ar su ita da Lantana, suna siyar da tabar wiwi a ɓoye. Nan yan kajin makota idan sun shigo, ta kama ta yanke gashin kuma ta zuba a ban ɗaki. Yan kajin mutane na kwai ta hankaɗa ta ɗauke. Anti Maimuna kuwa da kanta ta je gidanmu ta roƙi gafarar Umma. Umma ta ce, wallahi ba komai, Allah ya kiyaye gaba. Nakan tausaya wa anti saboda ganin koyaushe na je gaishe ta ni da yaya ta riƙa sa mana albarka. Ni ke mata komai a gidan, mata shara da wanke-wanke, wanki kuma sai in bayar a wanke mata. Da kaina nake goge mata, in mata kitso. Na fuskanci yaya yana jin daɗin abin da nake wa mahaifiyarsa. AQ ya nutsa cikin tunani, ya rasa inda zai sa rayuwarsa. Waɗannan mutanen sun cuce shi, sun raba shi da abin da zuciyar shi take matuƙar ƙauna, sun sa shi ya saɓi Ubangiji, yana jin kunyar haɗa ido da sha'awatu. Kenan yanzu za ta ringa kallonsa a matsayin mazinaci? Wani tunanin ya ɗarsu a zuciyarsa. Ko dai alhakin iyayensa ne ya hana rayuwarsa ta samu ci gaba? Rayuwa take juya masa haka. In haka ne kuwa ya zama dole ya koma don ya nemi gafararsu. Kimanin shekaru 12 ne ya rabu da iyayensa da 'yan uwansa. Yau gashi a hanyarsa ta zuwa, ko zai tarar da su? In kuma ni'imar da yake tunƙaho da santa ne, zai yi wuya a ce bata yi aure ba har yanzu. Menene abin da ya rabo shi da iyayensa? Labarin AQ, wato Abdulkadir, tsoho ne sosai har baya iya gani saboda baƙin ciki. Kukan da yake yi ne kowane rana ya tilasta wa idanunsa disashewa. Kimanin shekaru 12 kenan yana cikin kunci, takaici da baƙin cikin rashin matarsa da ɗansa Abdulkadir. Ya tashi ya shiga gidan da ya zamo shi kaɗai ne a cikin. A nan ne muka tsaya, ku kasance da mu a cikin shiri na gaba.
Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura.